To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, ga takaitaccen labaran duniya tare da ni Khadija Salim Kandarawa. Wata kotun tarayya da ke zamanta a birnin Warri a jihar Delta ta bayar da umarnin wucin gadi na hana 'yan sandan ƙasa tilastawa masu motoci neman izini saboda amfani da gilashin mota mai duhu. Mai shari'a Heledriza Nganjiwa ne ya bayar da umarnin yayin sauraron ƙarar da wasu suka shigar domin hana rundunar 'yan sandan aiwatar da dokar da ta ce ta fara aiki daga ranar Litinin 6 ga Oktoban 2025. Kotun ta kuma haramtawa jami'an 'yan sandan tsayar da mutum ko tsare shi a ƙarƙashin wannan doka har sai an kammala shari'ar da ke gaban kotun. An ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 16 ga watan Oktoba domin ci gaba da binciken ƙarar bisa ga dokokin da suka dace. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta ƙalubalanci gwamnatin tarayya kan kiran da aka yi na ɗaukar matatar man Dangote a matsayin kadarar ƙasa, tana mai cewa babu wani kamfani da ya fi dokokin ƙasa ƙarfi. Shugaban NLC Comrade Joe Ajaero ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda yake mai da martani kan kalaman mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima game da rikicin da ke tsakanin matatar Dangote da ƙungiyar ma'aikatan man fetur ta iskar gas PENGASSAN. Ojoro ya ce kalaman Shatima sun nuna cewa kuɗi da iko sun fi doka ƙarfi wajen kare haƙƙin ma'aikata, lamarin da ƙungiyoyin ƙwadago ba za su amince da shi ba. Ya kuma zargi kamfanin Dangote da ke take haƙƙin ma'aikatansa na shiga ƙungiyoyin ƙwadago kamar yadda kundin tsarin mulki da dokokin aiki suka tanada. A nan kuwa, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya bayyana cewa fiye da 'yan Najeriya miliyan 33 na fuskantar matsanancin yunwa da rashin abinci. Yana mai kira da a ɗauki matakin gaggawa. Akpabio ya yi wannan bayani ne a zaman farko na majalisar dattawa bayan hutun shekara a Abuja, inda ya jajantawa al'ummar da ambaliyar ruwa ta shafa a jihohin Bayelsa da Sokoto da Zamfara. Ya ce yunwa ba za ta ƙare da jawabi kawai ba, sai an samar da manufofin kasafin kuɗi da hanyoyin tallafawa manoma da ci gaban karkara. Shugaban majalisar ya kuma nuna damuwa kan ta'addanci da tsadar rayuwa, yana mai cewa jama'a na sa ran gwamnati za ta ɗauki matakan da suka dace wajen rage wannan hali. Hukumomi a ƙasar Ghana sun kama wasu mutum shida, ciki har da wani Ba'amurke da ɗan Morocco, da zargin cinikayyar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a ƙasar. An ce an cafke su ne yayin da suke ƙoƙarin sayan kilogram 2.1 na zinari. Jami'an tsaro sun kuma ƙwace kayan aikin tace zinari daga hannun Ba'amurken lokacin da samaman da aka kai. Wannan matakin na cikin yunkurin da hukumomin Ghana ke yi na kawo ƙarshen haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, wanda ke lalata koguna da gonaki tare da haifar da illa ga muhalli. To ƙarshen takaitattun labarin namu na daidai wannan lokaci kenan. Za ku iya bibiyar mu domin samun waɗannan da ma ƙarin wasu labaran a shafukanmu na sada zumunta da ke kan Facebook, TikTok, Instagram da ma shafinmu na X a kan JKD Media da JKD Media underscore. Sunana Khadija Salim Kandarawa nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.